Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki. Muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A yayin da shugabannin ƙasashe sama da 100 ke shirin halartar wani taron koli na yanar gizo akan demokaradiyya wanda gwamnatin Biden ke tallafawa a mako mai zuwa, ƙungiyoyin rajin kare haƙƙin bal'adama da na masu fafutuka sun ce suna buƙatar ganin an ɗauki ƙwararren matakai akan masu mulkin danniya da kuma amincewar da Amurka za ta yi cewa tana da aikin yi domin bunƙasa cibiyoyin demokaradiyyarta. A cewar ma'aikatar harkokin wajen Amurka, taron koli na wuni biyun da za a gudanar a ranakun 9 da 10 ga watan Disamba zai bai da hankali ne akan abubuwa uku: kare mutane daga ayyukan masu mulkin kama karya, yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma mutunta 'yancin bil'adama. Wannan taron na cikin ƙoƙarin da Amurka ke yi na tabbatar da sake ɗaukar ragaman shugabancin ƙasashe masu bin tafarkin demokaradiyya a duniya. A ta bakin shugaba Joe Biden, yana mai cewa Amurka ta dawo bayan shekaru 4 na gwamnatin Donald Trump, lokacin da ƙasar ta janye daga yi wa ƙasashen duniya shugabanci. Ƙasashen China da Rasha sun ƙarfafa dangantakansu a fannonin siyasa, tattalin arziki da kuma hulɗar soja a wannan shekara, duk da tarihin rashin jituwa tsakaninsu a baya, yayin da ƙasashen suka ce suna jin haushi akan abin da suka kira karuwar matsin lamba daga ƙasashen yamma. A wannan shekara, ƙasashen biyu sun gudanar da jerin atisayen soja, kana sun fitar da sanarwar diflomasiya da dama na haɗin gwiwa da ke auna ƙasashen yammacin duniya. Ga misali, a ranar 27 ga watan Nuwamba, jakadun ƙasashen biyu sun fitar da wata sanarwa ga Washington da ke kalubalantar taron kolin demokuraɗiyya da Amurka ke jagoranta, cewa taron zai kawo rarraba a duniya. Babu Rasha a cikin jerin ƙasashe 110 da aka gayyace su zuwa taron. Rasha ta dogara akan ɗimbin arzikin masana'antu na ƙasar China wajen fitar da mai da iskar gas, yayin da ƙa'idojin muhalli a ƙungiyar tarayyar Turai ke kawo cikas ga shigo da makamashi a can, in ji Vasily Kashin, babban jami'in cibiyar nazarin gabas mai nisa ta kwalejin kimiyya ta Rasha. A yau Asabar 'yan Gambia za su ɗunguma zuwa kada kuri'a a zaɓen shugaban ƙasa na farko a cikin shekaru 27 ba tare da sunan tsohon shugaban ƙasar Yahya Jammeh da ke gudun hijira a kan akwatin zaɓe. Jammeh da batun tasirin mulkin kama karya da ya yi ya yi kamari a yaƙin neman zaɓe. Ya ƙwace mulki ne a wani juyin mulki da sojoji suka yi a shekarar 1994 har zuwa lokacin da ya sha kayi a hannun Adama Barrow a zaɓen shekarar 2016. Jammeh ya fice ƙasar tare da uwar gidansa suna gudun hijira a Equatorial Guinea a shekarar 2017. Kana yana mara wa jam'iyyar haɗaka baya wanda madugun 'yan adawa Mama Kandeh ke jagoranta, wanda ya zo na uku a zaɓen shekarar 2016. 'Yan takarar shugaban ƙasa shida ne ke fafatawa, ciki har da Barrow, wanda yake takarar neman wa'adi na biyu, duk da alkawarin da ya yi a takararsa ta farko cewa ba zai sake shiga takara karo da biyu ba. Hukumar sasantawa ta gaskiya da kuma bin kadi da Barrow ya kafa ta faɗa a ƙarshen watan Nuwamba cewa akalla mutum 240 sun mutu a ƙarƙashin mulkin kama karya mafi muni da Jammeh ya yi. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa wa manema labarai a jiya Juma'a cewa yana ɗaukar matakai masu tsaurin gaske da za su hana Rasha a ta'azzarar da hali da ake ciki akan iyakarta da Ukraine, inda Moscow ta jirge dakarunta da kuma kayan aiki tsawon makonni. Halin da ake ciki akan iyakar gabashin Ukraine ya haifar da tsoron cewa Moscow na shirin kai mamaya akan makwabciyarta. Rikicin na Rasha shine babban abin da taron ministocin ƙasashen NATO a wannan mako ya mai da hankali a kai, inda babban sakataren ƙungiyar NATO Jens Stoltenberg ya yi kashedi ga Rasha cewa duk wani tashin hankali da za ta haddasa za ta ga mummunar sakamako. Da safiyar jiya Juma'a, ministan tsaron Ukraine Oleksiy Reznikov ya ce zuwa yanzu Rasha ta jibge sama da sojoji 94,000 a kusa da iyakar Ukraine, yana mai cewa akwai yiwuwar tana shirya gagarumin kai harin soja a ƙarshen watan Janairu.
Da aka tambaye shi akan hali da ake ciki yayin wani jawabinsa a fadar White House a jiya Juma'a, shugaba Biden ya faɗa wa manema labarai cewa yana ci gaba da tuntuɓar ƙawayen Amurka a Turai da kuma Ukraine. Ya ce sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da mai ba da shawara akan tsaron ƙasa Jake Sullivan su ma suna nan suna ɗaukar matakan da suka dace. A ƙarshe, wani gungun musulmi a gabashin Pakistan sun kashe wani ɗan ƙasar Sri Lanka a jiya Juma'a, kana suka ƙona gawarsa bisa zargin cin mutuncin Annabi Muhammadu. 'Yan sanda sun gano mutumin da aka kashe da suna Priyantha Kumara. Yana aiki ne a matsayin manajan aika kaya a wani kamfanin yin kayan wasanni a Sialkot.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari Ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Waye gari lafiya na gwamma, an tashi lafiya?
A lafiya ƙalau, ya sanyi?
Sanyi sanyi lokaci sai ku aka tashi kuma a New York, ko kuma wannan an sake samun bulle cutar nan kuma a New York.
Wallahi abu malam akwai fargaba.
Da farko ma lokacin nan aka fara samun hauhawanta dai da farko, kuma gashi an fara dawowa.
To muna roƙon Allah ka Allah ya sa mu ga irin wannan abin da muka gani a baya na ainihin corona ɗin.
Amin.
Saboda wannan nau'in an ce kuma akwai hatsari gaskiya.
Eh, to hukumomi kuma suna ta ƙara ƙarfafa al'umma a karɓi wannan rigakafin domin ita ce kawai hanyar samun sauƙi.
Haka ne, haka ne.
Eh, to Allah ya samu gabayanta.
Na ke ma din ai daji sai ka ce sanyin nan ya zo miki da ɗan mura mura.
Ai ni ba na zama kusa da kwaɗayin mura gare ni. In dai na shiga ɗakin da wani yana mura sabuwa, to sai na yi.
Shikenan. To Allah sauƙi.
Amin, amin. To na ka kai garin ku ake aure yau.
Eh, haka ne. Bari in fara da wannan gaisuwar taya murna, bari in faro daga Najeriya, inda za mu mika saƙon taya murna zuwa ga iyalan marigayi Alhaji Balarabe Kuban da na marigayi Alhaji Ibrahim Wambai na aure 'ya'yansu Nura Balarabe Kuban da kuma amaryarsa Aisha Ibrahim Wambai, wanda za a ɗaura a ranar Asabar ɗin nan kenan, wato yau yau ɗin nan za a ɗaura wannan auren da misalin ƙarfe 12:30 na rana a gidan Alhaji Muhammad na Kabo Galadiman Gusau, Kanuri Gusau. To sai kuma gaisuwar taya murna zuwa ga iyalan marigayi Alhaji Abdullahi Mai Littafi a birnin Kumasi da na Sheikh Armiyau Sha'ib, wato kakakin babban limamin ƙasar Ghana kenan, National Chief Imam, wanda za a ɗaura auren 'ya'yansu da suka hada da Salahadi Abdullahi Mai Littafi da Bilal Armiyau Sha'ibu, wanda za a ɗaura a ranar Juma'a, wato 10 ga wannan watan Disamba kenan, a mako mai zuwa idan Allah kai mu, a masallacin Seven Sisters, wato Ghana Muslim Welfare Center, a bayan sallar la'asar kenan a birnin London. To dukkanin auren Allah ba da zaman lafiya kuma ya ba.
To Alheri, kafin mu fara gaishe-gaishe, bari mu mika wannan ta'aziyya zuwa ga ma'aikatan gidan Zuriya FM, ɗaya daga cikin gidajen rediyon da sashen Hausa da Muryar Amurka ke hulɗa da su a birnin Kumasi, na rasuwar shugaban gidan rediyon Alhaji Abubakar Haruna, wanda za a yi addu'arsa ta mako guda a gidansa da ke unguwar Asabe a birnin Kumasi da misalin ƙarfe 10 na safiyan nan idan Allah ya kai mu. To Allah ya ji kansa da sauran magabata baki ɗaya.
Amin sun amin. To bari mu kuma sada zumunci, baba. Gaisuwar fata alheri ta a bari huce daga Adamu Habu Umar Enyanga, ƙaramar hukumar Taura a jihar Jigawan Najeriya. Ya ce yana miƙa gaisuwa zuwa ga babansa Malam Habu Umar da Baba Isa Maje Taura da General Inuwa Gwace Gumau, sai kuma Alhaji Mansur Sula Hadejia da Kawo Mai Dugu Nguru da kuma Buhari Hayan Guru, sai Sani Muhammad Chindo Bauchi da Aminu Adamu Malam Madori da kuma Muta Wakil Gambo Dako. Sai kuma gaisuwar fata alheri ta a bari ya huce daga Aliko Auta Kafinta Yalwan Gindin Akwati, Barkin Ladi, jihar Filatan Najeriya. Ya ce yana mika gaisuwa ga abokinsa Ibrahim Musa Wada da JT Love G Kaduna da 001 Rago Macu Fulanin Gindin Akwati da Adamu Babangida Ayuku Fulanin Gindin Akwati, sai Muhammadu Dan Bawa na makanikin mashin Gindin Akwati, shi ma ya sake shigowa wannan, da Abbas Lawal Mai Shago Yalwa da kuma matarsa Maimuna, da fatar an tashi lafiya.
To sai kuma gaisuwa a bari huce daga Bala Muhammad Damban, jihar Bauchi. Ya ce, "Salam VOA, fila a bari huce, ina son ku miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Nasiru Mai Wankin Hula Damban da Alhaji Garba Fiyo Damban da Alhaji Waziri Ayuba da Gauda da Bala Galbe Damban da Alhaji Abdu Sarkin Shanu Damban da Alhaji Ahmadu Baraya Waziri Damban da Alhaji Shehu Mai Kanti Damban da kuma Alhaji Masa'udu Mai Goro Damban da Alhaji Kamisu Mai Kemis Damban da kuma Adamu Haman Damban." Ya ce da fatan suna lafiya. To sai kuma gaisuwar abar ya huce da ta fito daga Haruna Muhammad Katsina. Ya ce yana gaida Alhaji Shafi'u Madawakin Inono da Malam Garba Abu Abdullahi Jikamshi, malami a Katsina Polytechnic kenan a sashen koyar da aikin jarida, da Injiniya Alhaji Binyaminu Muhammad Alababa, permanent secretary a ma'aikatar ayyuka ta jihar Katsina, da fatan sun tashi lafiya a wannan safiya.
To baba, kamar yadda muke faɗa kullum, komai kirkin ka baka gama kasuwa da gaisuwa. Sabili da haka bari mu da 'yan kalilan da ke hannuna. Gaisuwar abar ya huce zuwa ga Malam Ibrahim Ado Kurawa Kano da Lamara Abdu da Professor Umaru Fate, sai kuma Professor Fatima Batul Muktar, sai kuma Bala Isa da Suleiman Sabo Sara da Sa'idu Liman Kwari da Sa'idu Sabo Birnin Kudu, jihar Jigawan tarayyar Najeriya, sai kuma Malam Ya'u malamin.
Ado Salati.
Ado Salati 10 ga Annabi, yau malam ba dama ai.
Ado Salati ya aiko mana da wannan labarin ya fa ƙirga.
Masha Allah.
Ya kila ya kai so 100.
Iko Allah.
Kila ya kai so 100, sabili da aka tilas ka karanta wannan.
Eh, haka yake. Wallahi wannan labari na shi ko abin saurare ne.
Ga shi ko daban dariya.
Shi da matarsa ne Jamila suka turo da wannan labari. Na san kin buɗe kunnuwa ki ji.
Ai ga ni nan fa, shi ne ake cewa wai masu in za a tatsuniya a ce kunnen ku Ce kunne na na uku ku sha labari, to na ƙaru na uku.
Kunnen ku nawa. Wannan ma in akwai abin da ya fi haka a ƙara. Wato saƙon da ya aiko mana shine wata rana ne aka yi wani hatsarin mota mai munin gaske. Wato domin kuwa har mutum biyar sun mutu a cikin motar, sa'annan kuma mutum shida sun jikata. To sai ministan lafiya ya kai ziyara. A lokacin da ya je asibiti sai ya tagumi yana kallon su. Wato ya ɗauki lokaci mai tsawo bai ce ufan ba. Yana buɗe baki abin da ya ce, wallahi na yi alkawarin zan ba da tallafin naira 5,000 5,000 ga duk wanda ya jikata. Sa'annan kuma na yi alkawarin zan ba da tallafin naira biliyan 10 10 ga duk wanda ya rasa ransa. Rufe bakinsa ke da wuya sai ɗaya daga ciki, wato to ba zan ambaci sunansa ba, ɗaya daga cikinsu, cikin waɗanda suka jikatan, sai ya tashi tsut haka ya koma cikin matattun ya je ya yi kwanci abinsa.
Shi kenan kuwa.
To shi ne.
Ko kai ba na goma.
Malam.
Wai shi ma ba dangin mamatan zai ba biliyan biliyan din ba, sai matattun.
To maganar kenan ai. Kin san ministan nan ban sani ba ko ya kula da wani abu ne, kin san ya ɗauki lokaci yana kallon su. Ina ji ya ankara da wani abu. To shi ne shi wannan da ya tashi. Shi ne wannan da ya tashi ya koma cikin matattun ya je ya yi kwanci abinsa. Ashe ɗaya daga cikin matattun wani ya hango shi, sai ya kira shi ya ce, habawa ne, don Allah ka tashi cikinmu, kar ka kawo mana rudani, tunda dai mu mun riga, wato an riga an ƙirga mu, shi yasa ba abin da zaka kwanta ka kawo mana rudani lissafi ya rikice ba ne.
A to, kaka ga wani shortage.
Kiji wato abin da ministan ya hango ke da ya ga alaman matattun ma da walakin.
Kila kafa wannan motsi.
Yawwa. Kaji miliyan 10 10 kuma kin san kuɗi ne da ba za a mutu.
A to Ai shi yasa yake zai ba matattun, bai ce zai ba dangin
Dangin su ba, ya ce zai ba su.
Ya je an mutu kuma wayannan da suka jikata nan, ciwon nan da gaske ne. Kila ministan ya saba irin wannan alheri shi yasa.
Eh.
Na gaba da Bazili na ɗaga bana hannu, sabili da aka tilas mu ja barki nan yanzu a madadin
Baba Yakubu Makeri.
Alheri yake muku fata alheri da kuma fata Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so, za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da saƙonni ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Adawo Lafiya, shirin da ke faɗakar da al'umma kan abin da ya shafi harkokin sufuri. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar, har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.